Assalamu alaikum. So za mu ci gaba da wannan yanzu. Abin da ya rage shine za mu je mu creating patient page. So a nan za mu zo, nan shine route namu, in ba ku manta ba, route namu under admin. So zan kwashe wannan else, zan zo zan pasting nashi a nan. So nan kawai zan zo in kwashe shi ma wannan in pasting nashi, sai nurse ɗin nan zan creating nashi in ce a patient. So nan shi ma sai in zo in sa patient. So na sa patient kamar haka. Wannan zan zo in canja shi ya koma patient page, ya koma wannan. So active za mu koma da shi full. Wannan controller ɗin kuma za mu ce patient controller. So zan je ne ga wajen controller ɗin nan, dama under controller za mu ga shi nan under admin. So ga nurse controller, ga doctor controller. So zan kwashe nurse controller. So na saman shine copy ɗin, shine za mu editing nashi mu koma da shi patient controller. So sai mu canja wannan ya koma patients, title ya koma patients. So I think no need for this admin ɗin ma da muke ta ajiyewa, no need for it, cire shi. Nan zan zo in sa ya fi na saka. Za mu zo mu sa patient a nan. Zan kashe waƙan nan. So sai mu zo nan shine view template namu ko nan shine template namu, yes. So muka zo mu wajen view namu under admin, za mu creating, ba zan copying ko. So ga nan mun creating template, wannan na duplicating nurse template. So ba zan duplicate na doctor, zai fi. Kuma doctor shine yake da abin da muke so da yawa. So dan duplicate na doctor ne zai fi man, sai in zo in sa mai patient PHP. So zan yi wani edit, general editing da yadda ya ga doctor ya wannan abun nashi da patients. So wannan add ɗin zama add patient. So wannan kenan. So wannan aikin yanzu ba zan je ni a ba zan gwada sa ba, zan mu je bari mu ga. So zan kawo patient ɗin nan tukunna, zan kawo shi na, I think. So zan je header ɗina kuma, wannan sai na je header, ga header ɗina nan. So ga abin nurse nan, zan kwashe wannan link ɗin, zan saka shi haka nan ƙasa. Nan active zan zo in sa equals to 4, ba 3 ba, 4 active. So nan zan zo in sa patient, yes, yaya haka. Sai wannan box ɗin, a'a, zan fara canja wannan tukunna, patients. So wannan zan ɗauki person check, yes. Ba zan ɗauki wannan icon ɗin nan ne kawai nake so na saka. So kuma za ku iya dubawa. So kun ga gashi ya ba mu ga patient ɗin nan wajen patient. So in na taɓa shi, kun ga gashi yana kawo ni patient page, amma yana bani details na doctor. So I need to like edit it. I need to edit it to be giving me doctors patient details, not doctors details. So zan yi sama. Ok, nan muna under header ne. So ga wajen patient ɗin nan. So kun ga wannan process ɗin shi zan fara editing nashi, zan ce patient ya bani wannan abun na patient. So kafin nan tukunna dai, kafin komai, yanzu muka je ba zai bamu komai ba, zai bamu error kawai. Kun ga error ɗin da yake ba mu. So za mu seta wa'annan abubuwan yanzu ya ba mu bisa yadda muke, yadda wannan abun yake a database namu. Yanzu za mu je mu duba patients table namu ya yake: username, first name, last name, date of birth. So ba image.
Ba image, da haka za mu zo za mu saka image. So ku ba sai kun saka ba, already ku naku a ready made ne, na riga da na gama ko sai da na gama bidiyon gaba ɗaya na fara ɗorawa. So ku ba sai kun sa komai ba, already abin da za ku uploading nashi zai zo muku duka da komai. So duka database ɗin zai zo muku da su. So gashi nan, ga date of birth, which is date. So abin da za mu yi a nan, a yadda yake haka, a haka za mu bar shi, ba abin da za mu canja. Akwai status ma, again ba status a nan, shi ma ba zan je in saka shi. Status integer length 1 as defined as 1. So yes, okay, yawwa. So haka za mu bar wannan. So za mu zo wajen add modal. Wannan muna gefen patient, yes. So add patient. So first name za mu capture nashi, a first name, last name, username ɗin nan ba ma buƙatan shi. Me yasa na ce ba ma buƙatan shi ne za mu yi wani abu, abin da za mu yi, za mu yi shi ya dinga creating ma a patient. So akwai username a nan amma za mu cire shi. So zai kasance zai dinga ba ma patient patient ID ne za mu creating nashi, wato PID. So wannan zan share shi, zan dropping nashi, amma ku fa ku bar shi a naku, komai seti ne. So ku babu ruwanku da naku, naku a sete yake. So zan zo in ƙara adding wani, zan zo zan ba shi suna patient ID, which is PID, shine patient ID namu. So integer, make it to be 255. So it cannot be null, it cannot be null. So you see, no, let make it null, let make it null first, let make it null. Yes, now it is null. We can define it as null. So but let make it unique, let make it unique. Yes, now it is unique and nobody can have such this thing. So akwai abin da yanzu za mu zo mu cire shi a nan, confirm za mu cire shi. So mun cire shi. Yanzu ga wajen password, password ma za mu cire password shi ma. Za mu saka password ya dinga ba da default password as 1234 kawai, default password. Email address za mu bar shi, phone number za mu bar shi, gender, muna da gender a nan, yes, muna da gender a nan. So a nan gender namu it is based on enum, male or female. So na san da zan define nashi a can. So a nan za mu, ina jin a nan zan yi amfani da checkbox ne, da checkbox zan yi amfani. So na yi amfani da checkbox kuma dole sai da selecting guda biyu. So ba zan yi amfani da radio button kawai. So phone number, specialization babu shi, da haka wannan me zai ɗauki wajen shi, sai mu saka shi a matsayin date of birth. Nan zan koma da shi DOB. Ana kallo dai ko? Yawwa, yawwa. Zan sa date of birth. Wajen type a kalle zan sa date, date yayi. Yanzu ba zan je. So ga wajen patient namu, dan ka taɓa add patient, kun ga wajen date of birth ga abin da yake bayarwa nan. So address dole za mu define nashi ma, ko ba shi a nan ma bare yana nan. So daidai kenan, babu ruwanmu tunda address na nan, ko da a ce ba shi ma sai mun define nashi. So wani abu kuma da ya rage mana za mu yi, wannan tun kwanaki ya kamata a ce mun yi. Za mu je footer. Dole sai ka connecting nata tukunna. Wa'annan files ɗin ya kamata a ce mun downloading nasu, suna kan server namu ne, ba wai akan server na su abun ba. So zan fara da wannan file font JS wanda muke amfani da hoto. Zan buɗe tab. Yawwa, so gashi nan. So ga JS file ɗin nan. So zan saving nashi.
Zan saving nashi a daidai cikin abin da nake aiki na. So a public ne, asset JS. So a nan zan saving nashi. Ni babu a nan file point ko yes. So za mu saving wannan a nan. So mun saving ɗaya kenan, sai na biyun zan koma shi kuma gashi nan preview JS. So shi wannan ma already kamar mun saving nashi ai. Already na biyun ma kamar mun saving nashi, amma ko kila na manta, so zan ƙara saving nashi dai a wajen. Tunda dai ban gan shi a wajen ba, zan ƙara saving nashi a wajen. So gashi nan. So yanzu da muka saving nasu, wannan kawai zan zo in kwashe wannan ne. Ku kalla, iya haka kawai zan kwashe, sai in zo sai in pasting nashi a nan haka. In ƙara zuwa shi ma in ƙara pasting nashi haka. So already zai ga file ɗin. Yanzu bari mu je S a main JS file namu mu buɗe su, ko in ce admin app namu. Yanzu bari in duba modal, ga modal namu nan. So zan na commenting out nasu ɗazun nan, ko in ce jiya lokacin da muke wancan project ɗin. Yanzu na disconnecting nasu, na ƙara na buɗe su, na commenting out nasu. So yanzu bari mu yi refresh. Bari mu dawo mu yi refresh. So kun ga gashi yana ba mu da yana gani wajen uploading. So wannan kenan, male or female, yes. First name, yawwa. So wannan, I think this is all. So I think let's make this thing a bit, let's not use this thing. Yes, let's use drop down. So there is something, let's use, bari mu je cikin, ni ban haddace abun wannan ba. So akwai drop down na su wannan, mai sunansu. So ga drop down ɗin nan na su, yawwa, ga shi nan. So wannan zai ba mu daman a ce kamar mu selecting abu. Wannan drop down ɗin ba mu da matsala da shi saboda ya zo direct daga wannan ne, daga me sunan shi ma kuma, Bootstrap. Yawwa, abin da nake so in ce kenan ya zo kuma ya bar min baki. So da shi za mu yi amfani. So wajen ina wajen ba nos ba, ba zan share wa'innan. Ba fa zan share su gaba ɗaya ba, zan clearing nasu wajen aikina. So ga patient namu nan, za mu je wajen radio ɗin. To nan ne wajen radio namu ko? Yawwa. So radio for gender. So zan pasting nashi haka. Ku kalla yadda na pasting nashi haka. So wannan ma ba zai ba mu damar amfani da shi ba. Wannan ba zai ba mu damar amfani da shi ba, na tuna. Dole sai dai mu yi amfani da select. So mu yi amfani da select kawai ya fi mana. So za mu yi amfani da select. In muna nan, in zo in ce a select shi ma akwai abin shi ai, ba zan duba nan. Dole akwai wannan abun nashi da suka bashi. So zan duba form layout. Ina dubawa ne based on this template ko zan ga na select. So form element, ga select nan. So kun ga ga select ɗin da suke wannan abun nashi. Yawwa, ga select mai kyau kuwa. So wannan za mu yi amfani da shi. Wannan select ne mai kyau. Wannan select ne mai kyau yayi.
Nan za mu yi amfani da shi, amma wannan sai mun yi amfani da plugin nashi. Za mu yi amfani da shi da plugin nashi duka. So ba zan fara ɗaukan shi tukunna. So ba zan kwashe shi duka. So ga nan. So wannan fa zai ba mu wahala ma setting shi kawai. So abu ne na sauri. Ba zan yi amfani da normal select kawai. Zan yi amfani da normal select, which is gashi nan normal. So select dot, ba zan gani yawa suka ce form select shine class ɗin. So select namu is gender. Sai mu zo mu ce option value male male. So female female. I think that is all. Wannan zan share su. But in za ku iya saita wannan da kanku, kuna iya amfani da shi, but for now ni sauri nake yi gaskiya. Da haka za mu yi amfani da wannan direct. Kun ga gashi ba mu gender, gashi ya mu shi select. So gender male and female kawai. Male muka selecting ko female. So wannan kenan akan saita nan gefen. Insha Allah a gaba za mu saita process page na wannan abun gaba ɗaya. So na barku lafiya.